Wannan channel tamu ta Maths for You Channel TV, kamar yadda muka dinga ƙoƙarin mu kawo hanya mai sauƙi ta yadda za a gano differentiation cikin sauƙi. Kamar yau ma muna cikin wata a product rule, product rules, product rules. Muna cikin wannan za mu proving mu ga ya ake nemo product rule. Kamar misali, muna da y is equals to uv. Idan ka ga wannan ana baka y is equals to uv, za ka yi adding ɗin derivative with respect to the letters. Abin da ake nufi, za ka adding ɗin dy. Ai nan y ne, nan kuma u, nan v, nan kuma ka ce kawai dy plus y equals to, nan kuma kaga a b ce a nan, sai ka ce u plus du, du kenan ko? Sai ka rufe bracket, sai ka buɗe. Nan kuma kana da v plus dv ko? In ka zo sai ka fasa bracket ɗin, ka tarwatsa shi, ka ce wannan sau wannan kana da uv, wannan sau wannan kana da plus udv, wannan da wannan kana da plus bdu, wannan da wannan kana da multiplication da kaga uv dv ko? Sannan sai kai ƙoƙarin ka ga, ah, tunda kana da shi a nan, sai ka ƙoƙarin ka can ka make it ɗin wannan subject of the formula. Kaga kana da ragowar dy is equals to uv plus udv plus bdu plus du dv minus y. Sai aka ce amma kuma y ɗin kwa daidai take da uv, but y is equals to uv. Y ɗin daidai take da wannan. Kaga in ka za ka ce kenan uv plus u dv plus b du plus du dv minus y ɗinmu, tunda mu ne ke da uv. Kaga nan za mu kasance da wannan letter da wannan, sannan muna da ragowar u da v, sannan plus b da du, sannan muna da du dv. Sannan a nan in muka zo za mu ce to, tunda muna da dy is equals to this, sai mu ce therefore divide, sai mu divide both sides by dx. Dy by dx is equals to u dv over dx plus b du over dx plus what? Du dv over dx. To a nan gurin muna da dy by dx is equals to u dv over dx plus b du by dx plus du dv all over dx. So idan muka yi passing ɗin limit as dx approaching 0, du approaching 0, dv approaching 0. If all of this approaching 0, this is something as dy by dx is equals to our dy by dx. Since this one is approaching 0, we have u dv by dx plus b du by dx plus 0. Hence, dy by dx is equals to u dv by dx plus b du by dx. Sannan shi ne da za mu a taƙaice a cikin short method yadda ake proving ɗin product rule. So nan gaba za mu ga yadda za mu ɗauka mu example, mu kawo misalai, sai mu zuba mu ga ya ake working shi. Thank you.